الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da wannan darasi, wanda a madadin sharhu kitabul kaba'ir a rage wannan, a madadin shayar abin da sharhu kitabul kaba'ir, wancan sati da ya wuce mun yi magana ko mun yi nasiha kan yadda ya kamata mu kalli watan Ramadan. Sannan mun yi magana akan alba'is, wanda yake rabautuwa da watan Ramadan, da waɗanda suke masu asara a cikin watan Ramadan. Tare da cewa wannan darasin ya ci gaba a medical center ma wasu kila ba su sani ba. Yau din ma za mu ɗora, amma kafin mu ɗora muna son tambayoyi da suke ta ake ta tambaya ko rana a gidan rediyo, watakila masu saurari su kan cewa wani irin mutum ya kamata wato a zaɓa. To in an tambaye mu, ana tambayar mu ne akan musulunci, ba ana tambayar mu ne akan demokuraɗiyya ba, saboda ba ita ce fagen mu ba, kuma ba ita muke kira zuwa gare ta ba, muna kira ne zuwa ga Allah. Amma duk abin da mutane suke kallo yake faruwa a wannan duniya, wala Allah kwatankwacin su ya faru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka akwai amsoshi wanda musulunci yake da su. Babu wani abin da zai faru a wannan zamani face musulunci sai ya masa hukunci. Tunda shi dama musulunci ya zo ne a matsayin rayuwa ce gaba ɗaya, da mutuwar da rayuwar duka gaba ɗaya ta Allah ne. Sai dai waɗanda suke tambaya ɗin ban sani ba ko za su iya cika ƙa'idar a addini idan addinin ya gaya musu. Domin wani lokacin kana tambaya ne kuma baka san amsar da za a baka ba. Zai iya yiwa amsar nan ta zame maka da wahala, zai iya yiwa kuma ta zame maka da sauƙi. Amma dai mun san cewa tun annabi yana da rai ya yi zaɓen wasu mutane akan wasu ayyuka. Misali, za mu iya cewa ya zaɓi Mus'ab bin Umair, ya tura shi Madina ya zama wakilinsa a can, ya kira mutane zuwa ga addinin musulunci. Kuma ya je ya yi wannan aikin shekara guda, ya dawo ya ba da report. Bayan shekara guda ya sake komawa. Bayan sa manzo Allah ya zaɓi Bilal. Bilal ya zamanto cewa shine mai kiran sallah. Manzo Allah ne ya jefa masa wannan ƙuri'a, ya zaɓe shi, ya mai da shi mai kiran sallah a masallacinsa. Sa'annan banda wannan, manzo Allah ya zaɓi Ali ibn Abi Talib ya jagoranci wani yaƙi wanda har aka ce idanunsa yana ciwo, ma annabi ya masa addu'a idanun ya warke. Banda shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi wanda ake kira Usama ibn Zaid, aka tura shi, shi ma ya jagoranci yaƙi. Waɗannan duk zaɓuɓɓuka ne wanda annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam. To amma dai mu a yanzu a musulunci, idan za ka zaɓi mutum, ga irin abin da ake son ka kula da su. Wannan ya rage maka duk wanda kake so ka je ka yi, mu ba ruwanmu da cewa wani za ka yi ko waye. Ya rage maka ka je ka sani, domin abin da malamai musulunci suka tafi a kansu cewa zaɓe dai shaida ce, duk wanda ka zaɓe shi ka ba da shaida ne. Alƙur'ani kuma ya ce maka wa aqimu shahadata lillah. Idan za ka yi shaida to ka ba da ita dan Allah, ba a shaida dan kuɗi. Tun daga nan za ka iya gane cewa ba a zaɓe dan kuɗi. Daga nan za ka gane wa aqimu shahadata lillah.
Cewa aka yi mai ba da shaida da Allah, ya yi wallazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada. Ya ku masu imani, ku tsaya matuƙar tsayuwa akan ba da shaida dan Allah. Ubangiji yake cewa walau ala anfusikum, ko da a karan kanku ne, awil walidaini, ko akan iyayenku ne, wal aqrabina, ko ma abota kusaci. Allah ya ce in yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihim. Idan wanda kake son ka sai da shaida a kansa mawadaci ne, yana da dukiya, Allah ya ce to ni na fi cancanta da kai dan ni ba dan kuɗinsa ba. Wannan kenan. Sannan malamai sun tafi akan cewa duk wanda ya jefa ƙuri'a to ya yi jefa ne a matsayin wato ya ba da mubaya'arsa ga wanda ya jefa. Baya kuma manzo Allah ya ce duk wanda ya ba da ita ba dan Allah ba, ya ba da ita ne dan wani abu da aka bashi, to Allah ba zai magana da shi ba ranar tashin alkiyama. Dan haka sai kowa ya sani cewa za ka zaɓi mutum ne ba dan ya baka wani abu ba, don mubaya'a za ka yi masa. Idan kai masa mubaya'a akan kuɗi, to kai da Allah har abada ba za ku yi, Allah ba zai magana da kai ba ranar tashin alkiyama. Shi yasa nace idan an tambaye ni, to tambaya za ta zama to amsar ba za ta maka daɗi ba wataƙila. Mai yiwa kila ka karɓi wani abu, to ka sani in dai dan abin da ka karɓa kai zaɓe, to Allah ya ce ba zai magana da kai ba ranar tashin alkiyama. Na haka sai ka san ta yi, ni dai tambaya ta kai kuma dole in gaya maka amana, saboda wannan ita ce gaskiyar magana. Sannan abin da za ka kula da shi shine a wanda za ka zaɓa ɗin ya zamanto akwai al'amana. Wannan shine abin da farko malamai suke cewa ko addini yake cewa ka duba wanda zai jagorance ka yana da amana. Na biyu, ka duba wanda zai jagorance ka za ka zaɓe shi yana da ƙarfi na zartar da ayyukan. Na uku, ya zamanto al'ilmu bi risalatil mansib alladhi yatasharraf fi, ya zamanto yana da ilimi akan abin da ka zaɓe shi ya je yayi. Dan majalisa ne, ya san dokoki, ya san aikin da zai je yayi, dole ne sai ya cika waɗannan sharuɗa don amana za ka ba shi. Ya zamanto yana da amana, mutum ne mai amana. Ya zamanto kuma yana da ƙarfi, lafiyayye ne ba maras lafiya ba, yana da ƙarfi. Wannan ka'idar an same ta ne akan wasu yara da Annabi Musa ya shayar da su ruwa, wanda suka je suka gaya wa babansu a Madiyana. Yadda ta ga yadda Annabi Musa ya musu, ga amana ga ƙarfin zartar da aiki, sai take ce masa inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu amin. Lalle wannan da ya kamata ka bashi zaɓin ka shi ne ya zamanto mai amana, kuma ya zamanto wato qawi, wato ya zamanto amin, kuma amintacce ne. Wata gaba ta uku ita ce cewa banda amana da yake da ita, banda kuma ƙarfi da yake da shi na zartarwa, ya zama yana da ilimi akan abin da aka kai. Don kada ka je ka ajiye mutumin da bai da ilimi, bai san me zai yi ba akan mulki. Dole ka san wannan don amana za ka bayar, za ka danka masa. Na uku, na huɗu suka ce al-khibratu sabiqa wal musharakatu fil amal siyasi, ya zamanto cewa yana da experience akan abin da zai je yi. Domin na jin da an san ma'anar experience ko, wato ya zamanto yana da khibra, ya samu wannan training din. Wannan shine zaka danka mishi. Abu na biyar daga cikin sifofin wanda ya kamata ka zaɓa, husnul tawadhi wal khuluq, yana da kyakkyawan tawadu'i, yana da kuma ɗabi'u na mutunta al'umma. Wa tawasulu ma'a jami'il afrad al-watan fi sarra'i wa dharra, ya zamanto zai iya sadar da dukkan haƙƙoƙin da suke kansa wadda zai ba mu al'umma, ɗaiɗaikun al'umma ɗin mazauna ƙasa, sawa'un talauci ne ko wadata, duk abin da ya shigo hannunsa na al'umma na haƙƙi zai isar da shi inda ya kamata. Wannan shi ya kamata ka duba tukuna sannan kafin ka je ka yi maganar zaɓe. Sannan na shida suka ce al'aslah, wanda ya fi kowa wato dacewa. Wannan kuma hankalinka shi zai baka da.
Da irin manifesto nasu da kowa ya rubuta, da irin yadda yake makan kirari, domin kai Allah zai tambaya, shi ba zai tambaye shi ba. Kai za a tambaya da kai zaɓa, kai ake tambaya, don kai ka tambaye mu yanzu. Duk waɗannan abubuwan sai ka kula da su, tunda a musulunci ka tambaye mu. Dole mu gaya maka waɗannan abubuwan sai ka kula da su, sannan ka je ka yi zaɓe. Ka zaɓi wanda ya zamanto aslah, wato ya fi kowa nagarta. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda duk ya kasance ya sani a cikin mutane akwai wanda ya fi cancantar a cikinsu, ya fi kowanne gyara, ya fi kowanne zama nagartacce, sai ka bar shi kuma ka je ka zaɓi wanda bai kai shi nagarta ba, to ka ci amanar Allah, ka ci amanar manzon Allah, ka ci amanar mu'minai. Jama'a kuna da hatsari fa da yawa a gaban ku. Dole ne kuma sai na gaya maka saboda tambaya ta kai, dan da baka tambaya ba duk na yi shiru da waɗannan abubuwa. Sannan abu na bakwai shine al-kufu, ya zamanto mutum ne mai mukafa'a, ya dace da dukkan abin da ake da buƙata. Wato mutum ne mai sauraron mutane, mutum ne wanda zai zamanto babu wani kufu'insa. Idan an ce kufu'i shine daidaitonsa da al'umma ko daidaitonsa ga 'yan takara 'yan uwansa, shi ya fi dacewa, wannan shi ya kamata ka zaɓa. Misali yanzu idan an ce maka ga 'yar gidan shugaban ƙasa, an gane, ga kuma wato 'yar gidan misali gwamna, ga 'yar gidan kuma wani attajiri, ga kuma 'yar gidan malam da kwaro. To misali wacce ce kake gani in ka zo aure za ta fi dacewa da kai ka same ta a sauƙi? To sai ka zaɓi kufu'i wanda ya fi dacewa da kai. Ko ba komai sadakin da za ka kai gidan shugaban ƙasa ba za a kwatanta shi da inda za ka kai gidana ba misali. Saboda haka ka san kenan dole akwai dacewa. Don haka idan za ka zaɓa to sai ka zaɓi kufu'i, wanne ne ya fi dacewa da wanne ne ya fi dacewa cikin su dukkan su, wanda za ka iya isa kansa kai tsaye kuma ka gaya masa matsalar. Saboda shi karan kansa wanda za a zaɓa, manzon Allah ya ce bai isa ya rufe kofarsa ba ga wanda ya zaɓe shi, bai isa ba. Dan manzon Allah ya ce duk wanda aka zaɓe shi, talakan da ya zaɓe shi ya zo yana so ya gan shi aka rufe masa ƙofa, to shi wannan mutumin Allah zai rufe masa ƙofa a ranar tashin alkiyama. To kaga kenan dole ka zaɓi wanda zai buɗe ma ƙofa. An gane? Ko akan hanya yake tafiya za ka iya sakawa motar gwamna a lokaci ya tsaya saboda ka zaɓe shi. Dole kuma ya tsaya, dole ne ya tsaya, ba a musulunci muke magana, dole ya tsaya saurare ka. Saboda Sayyidina Umar yana shugaban ƙasa, ya zo wucewa wata mata ta ce masa ya tsaya, ba da wanda suka tashi ka a kanka, sai ya ce a'a ku barta, irin waɗannan su muke son saurare. Da ya tsaya sai ta ce masa a bara sunanka Umair, ɗan ƙanƙanin Umar ne, baka ma kai Umar ɗin ba, ɗan yaro kake ƙanƙani, bana ka zama shugaban ƙasa, ka zama Umaru, ka ji tsoron Allah ka tsare mana hakkin. Sai ya ce mata na gode, ya mata jinjina, ya ce na gode da wannan nasiha da kika to irin wannan mutumin ake son ka zaba. A tambaya ta kai ai. Yau kuma dole in gaya maka irin sai ya kamata ka zaba. Ba ai ba ihun ba, addini yana da tsari, shi yasa tun da kuka tambaya dole a gaya muku. Ni in ba a tambaya ba zan yi magana. Dole ka samo kufu'i wadda za ka iya isa kansa kai tsaye. Duk 'yan takarar sai ka auna su waye zai iya wannan, waye kuma zai iya abubuwa guda bakwai da muka ambata a baya. Na takwas, arifan min ajatin nas, ya zama wanda za ka zaɓa ya san buƙatun mutane, ba buƙatar kansa ya sani ba, ya san buƙatun mutane, dukkan al'umma ya san abin da ya dame ta kuma zai magance mata. Wannan mutumin shine asla, shi ya kamata ka zaɓa. Ni ba ba ruwana don tambaya ta kuka yawa, tambaya ta kuka, kuma dole in gaya muku gaskiyar magana. Wanda ya kula da buƙatun mutane shine za ka je kai. Sannan abu na tara shine khadimun nas, ya zamanto mai wa mutane hidima, wanda idan ka kasa ba ka da lafiya zai iya ɗaukan kai ƙarisa asibiti da kai. Wannan shine khadim. Dama shi yasa mai wani magana yake cewa sayyidul qaumi khadimuhum, wato shi shugaba, gwamna ko shugaban ƙasa mai yi wa mutane hidima ne, ba mutane da suke masa hidima ba. Shi zai yi wa mutane hidima. Idan an yi tafiya shi ya kamata ya kwana a tsaye yana gadin mutane, ba wai mutane da za su yi gadin ba. Wannan ka'ida ce a addini, shine khadimun nas. Inda za a yi tafiya Duk garin nan idan ya zama to bai bacci bai kamata gwamna ya bacci ba, bai kamata ya bacci ba. Saboda Sayyidina Umar yana shugaban ƙasa, Sa'ad ibn Abi Waqqas shine gwamna, suka taso daga Kufa suka zo wajen Sayyidina Umar a matsayin shugaban ƙasa, sun iso garin Madina da magariba. Da suka zo daga magariba sai gwamna ya tsayar da su a bayan gari Madina, ya ce bari ya je ya gaya ma shugaban ƙasa cewa sun iso. Ya je ofishin Sayyidina Umar yana shugaban ƙasa, ya ce ya Umar, gwamna ne Sa'ad kuma da jama'arsa ya iso daga Kufa, shine gwamna a jihar Kufa. Saboda haka ya ce gashi mun iso, amma na bar jama'a a bayan gari don in sanar da kai. Sai Umar ya fita daga ofis na shugaban ƙasa, ya kulle ofis, suka kama hanya suka je suka samu waɗannan mutanen a bayan gari, ya musu barka da zuwa. Sayyidina Umar da kansa ya ɗauko buhun alkama ya zo ya koya musu mata. Waɗannan mutanen da suka zo yana shugaban ƙasa, ya ce gwamna dare ya yi, ba mu da hotel da za mu saka su kwana, kuma dole za su kwana a nan. Akwai iska ta Ubangiji wanda ake muna neman yafiya ku yafe mana saboda ba su masauki ba. Suka ce sun yafe. Sai Sayyidina Umar ya ce ni shugaban ƙasa zan tsaya ta gabar da su, kai kuma ka tsaya ta yamma da su, mu saka su a tsakiya, su kwanta su yi bacci su huta, da ni da kai mu yi gadin su har sai gari ya waye. Wannan irin sai ya kamata ka zaba, khadimun nas. Ana gaya maka ne, ya tambaya ta kai, ni ba ruwa na, magana ce tambaya ta kawai. So waɗannan su ne ƙa'idoji guda 9 da ake so shugaba da za ka zaɓa sai ka zaɓe su. To sai annahi mai zaɓen shi kuma ba tunda baka tambaye mu kai me za a gaya maka, kai ma sai mun gaya maka abin da ya kamata kai, tunda ka ki tambayar mu. An yakuna mukhlisan li numuwil hadaf al matlub. Na farko wanda zai yi zaɓe ya kasance mai ikhlasi ne, dan Allah zai zaɓi mutum ba dan kuɗin sa ba. Dan Allah za ka yi zaɓe ba dan an baka wani abu. Dan Allah za ka yi zaɓe ba dan ka karɓi wani abu ba. Kuma kana yi ne linumuwil hadaf, don kana da wata manufa ta a rayar da ƙasa, a rayar da ilimi, a rayar da lafiyar mutane, a rayar da tsaron mutane, a rayar da tattalin arzikin mutane. Dan wannan za ka yi zaɓe ba dan kanka ba. Mutumin da za ka zaɓa dole sai ka cika wannan sharuɗan kai ma. Ba za ka zo ka yi zaɓe kaga kenan mu a nan wanda duk ya rataya ma ganye, ya rataya ma kansa ganye, to ya fita ma daga cikin masu zaɓe a musulunci. Wanda kuma duk ya karɓi kuɗin wani dan ya zaɓe shi, shi ma ba shi ake magana ba. Shi kan ko Allah ma ba zai magana da shi ba ranar tashin alkiyama. Duk wanda ya karɓi kuɗi dan ya zaɓe, Allah ba zai magana da kai ba ranar tashin alkiyama. Gara mu gaya ma gaskiya. Dan haka za ka yi zaɓe ne dan me? Linumuwil hadaf mukhlisan, don kawai kana son a bunƙasar da ƙasa, ƙasa ta ci gaba don wannan kai, don a rayar da ilimi, don a rayar da tattalin arzikin mutane, don a rayar da lafiyar mutane, don a sama musu ayyukan yi, don kuma su zamanto masu ilimi. Na biyu daga cikin sharaɗin da kai mai zaɓe, iradatuhu wato an takuna khairan la lil mal, manufarka ta zamanto alheri. Ba manufarka za ka yi zaɓe don a baka kwangila ba, ba manufarka za ka yi zaɓe don a baka wani abu ba. A'a, kawai kana nufin al'ummar ƙasa da su samu alheri, shi za ka yi zaɓa. Idan ba wannan ba ne kai zaɓe, duk abin da ka fita daga cikinsa Allah zai maka tambaya, kuma baka sauke amanar ka ba. Tambaya ta kai, ba yadda za a dole in gaya ma gaskiya. Na uku, yakunu qasduhu bina'ul ard. Manufarka ta zamanto gina ƙasa, ba gina wani mutum ba. Gina ƙasa za ka yi zaɓe dan ka san wannan mutumin in ka zaɓe shi za a gina ƙasa. Da me ake gina ƙasa? Ana gina ƙasa da ibada, ana gina ƙasa da kasuwanci, ana gina ƙasa da tattalin arziki, ana gina ƙasa da wato masana'antu. Da wannan kai zaɓe dan masana'antu su bunƙasa, ayyuka su fito a fili, dan wannan kai zaɓen ka. Wa imaratuha, kuma kana yi dan a rayar da ƙasa. Za a rayar da ita da tsirrai, za a rayar da ita da ibada, za a rayar da ita da ayyuka nagartattu. Dan wannan kai zaɓe, ba dan an baka kuɗi ba. In dan an baka kuɗi ne, na biya maka, annabi ya ce ba za ka ga Allah ba, ba za ka gamu da Allah, Allah ba zai magana da kai. Na huɗu, an yakuna muraduhu salahul ard. Manufarka kai da za ka yi zaɓe ya kasance manufarka shine gyaran ƙasa, saboda Ubangiji ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku bata mun ƙasa ta bayan na gyara ta.
Don haka ba za ka zaɓo mutumin da ya zama mai saban Allah, mai gina ayyukan asha, mai munanan ayyuka, ba za ka zaɓo shi. Dole sai dai ka zaɓo wanda zai kyautata ƙasa. La gharadan min ad-dunya aw ash-shuhra wa ghairi dhalik. Ba wai kana yin zaɓe dan manufar duniya ba ne. Za ka yi zaɓe ba dan manufar duniya ba, kuma ba dan neman shahara ba, ba dan neman ɗaukaka ba, dan wannan za ka yi. Sharaɗin ka na biyar, kai mai zaɓe, Allah ya akula shay'an min al-murashshah. Kada ka karɓi wani abu daga wajen ɗan takara. Kar ka karɓi wani abu daga wajen ɗan takara. Komai na ka karɓa. Sharaɗinsa kenan. Sharaɗin ka kai mai zaɓe, kar ka karɓi komai a gurinsa. Ka san kenan malam, ashe a musulunci ne za a yi election, wane ne fiya an wane ne ake cewa, me ake kiransa, menene? Yawa, free and fair ko? To a musulunci ne za a yi zaɓe free and abin nan fair, wane ne election. A musulunci ne ake, kar ka karɓi komai a gurinsa. Musulunci ya haramta ma a karɓi kwabansa. Musulunci ya hana maka ka karɓi kuɗinsa. Musulunci ya hana ka karɓi a karfashi. Musulunci ya hana ka karɓi wani abu da zai baka, sai dai ka zaɓe shi dan Allah. Kai mai zaɓe, kai ake magana da kai. Ka ji ko baka ji ba? Tambaya ta kai, kai ka tambaye ni. Dan haka in ka karɓa ka mayar musu. Ita ce gaskiyar magana. In ko ba haka ba, in kai zaɓe akan wannan, zan kawo maka hadisi. Manzon Allah ya ce wallahi tallahi Allah ba zai magana da kai ba ranar tashin alkiyama. Na rantse da Allah, na yarda cewa manzon Allah ya faɗi haka, kuma wallahi ba zai magana da kai ba. Duk wanda ya karɓi kuɗi ya zaɓa, wallahi tallahi Allah ba zai magana da shi ba. Na san za ka ji haushi naka, amma kai ka tambaye ni. Ka daina masa magana, kai magana da ni. Naga kana magana da shi, kai magana da ni, ba da shi za ka yi magana ba. Kai ka tsokano abin da duk ake gaya ma, kai ka tambaya. Allah ya akuza shay'an min al-murasha, ba za ka karɓi komai ba daga wajen ɗan takara. Saboda me? Li hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce salasatun, mutum uku, la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah, Allah ba zai yi magana da su ba ranar tashin alkiyama. Waye da waye? Ba a kira sunanka ba, ba a kira sunana ba, ba a kira sunan wancan ba. Kawai annabi ya faɗi sifa ce, duk wanda ya sifantu da shi ake, duk wanda ya sifantu da wannan sifar da shi ake. Mutum na farko ya ce rajulun ala fadli ma'in, mutumin da ya zamanto yana da sauran ruwa bil fana a daji, ya sha ruwa ya ƙoshi, matafiyi ne, yana da saura ya rage, sai an jima zai sha ko sai wata buƙata ta taso, sai ga wani matafiyi shi kuma ya zo bai da ruwa, sai ya ce ka san mun ruwan kan nan, sai ka hana shi. Ga ishirwa ta dame shi kuma a daji, ka hana shi, bayan fa kai ka koshi sai ka hana shi. Manzon Allah ya ce ranar tashin alkiyama Allah ba zai magana da kai ba. Rowar ka ce ta jawo ma. Haka ne? Wa rajulun, sai mutum na biyu, rajulun ba'a rajulan bi sil'a, mutumin da ya sayar da kayan sayarwansa ba'da salatul asr, bayan sallar la'asar ya sayar da kayansa. Fa halafa lahu, sai ya rantse da Allah akan mai saya, ya rantse masa da Allah, kamar irin yanzu kenan bayan sallar la'asar, sai ya rantse masa da Allah li akhadhaha bi kazbin, domin ya samu ya sai kayan da ƙaryar da ya masa, ya rantse da Allah. Allah ba zai yi magana da shi ba a ranar tashin alkiyama. Ka ji ko? To sai mutum na uku shine mahallin da muke magana. Mutum na uku shine rajulun baya imaman, mutumin da ya jefa ƙuri'arsa ya yi mubaya'a ga shugaban da yake son ya shugabance shi. La yubayi'uhu, bai zaɓe shi ba illa duniya, sai dan duniya, sai da aka bashi wani abu sannan ya zaɓe. Fa in a'tahu minha, idan an bashi kuɗin zai yi zaɓen, waffa, zai cika. Wa in lam yu'tihi, idan ko ba a bashi ba, lam yuwaffi, ba zai zaɓen ba. Wannan shi ma Allah ba zai magana da shi ba ranar tashin alkiyama.
Ka je ka dubi Sahihu Muslim, hadisi na 108, a babin mubaya ma shugaba. Ko kuma ka je ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na 7212. Bal ya'lam, na shida kenan daga cikin sharadin ka kai mai zaɓe, ka sani annal intikhabat, shi zaɓen nan da zaka yi, shahadatun, shaida ce. Shaida kake ba ma wanda duk ka zaba a matsayin mutum ne na gari, a matsayin mutum ne nagartacce wanda zai tsare maka abubuwa guda tara da muka ambata a baya. Akan haka ka bashi wannan. Ita kuma shaida wa hiya amanatun, amana ce. La budda an yas'ala yawm al-qiyamah, ba makawa Allah zai tambaye ka a ranar tashin alkiyama. La budda an yantakhiba wa man intakhaba fi isaba, ba makawa kuma dole ka yi zaɓen, saboda duk 'yan takarar idan an jera su a gaban ka, kai ka san akwai wanda ya fi wani. A yadda ka fahimci wanda ya fi wani, to dole ne ka jefa ma wanda ya fi wani a musulunci. Saboda in baka jefa ba, zai iya yiwa wanda bai dace ba wani kuma ya jefa da ƙuri'arsa a zaɓi wanda bai dace ba. Ka taimaka wajen kawo mabarnaci, nan ma baka fita ba, dole sai ka yi zaɓen kuma. Kuma dole sai ka yi. Ba yadda ka iya, dan tambaya ta kai wallahi, in ma tsaka mai wuya za ka shiga sai na ba da amsoshi. Haka addini ya ce kuma ka dan ma in an je tashin alkiyama dole ne gaya maka, Allah kuma ya san na gaya maka, tunda tambaya ce. Annabi yana cewa idza usnida al-amru ila ghairi ahli, idan kuka jingina al'amarin ku zuwa ga wanda bai dace ba, intazir sa'a, ku saurari wargajewa. Wallahi idan kun jingina amana ga wanda bai dace ba, ku jira lokacin wargajewar ku ta zo. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan ita ce amsa abin da aka tambaye mu suwa za a zaɓa, ni ban sani ba. Dama na sha gaya muku a wannan majalisar, na ce muku ban da gwani sai Allah. Kuma na ce Najeriya in an tambaye ka ce sai Allah. Kuma har yanzu a kanta nake sai Allah. Da aka shi yasa wancan zaɓen da aka gama na ce ku raka waɗanda suka ci da addu'a. Ku yi musu addu'a da fatan alheri, ba daga yanzu za ku fara nakasa su ba. Ku rinka faɗan munanan maganganu. Ku raka su da addu'a Allah ya taimake su su yi adalci. Domin zukata duk a hannun Allah suke. Idan ka raka shi da addu'a, to zuciya a hannun Allah take, shi ke juya. To sai kira ga 'yan nasiha mu ɗungurungun gaba ɗaya. Idan jam'iyyu sun kai 100 a ƙasar nan, dukkan su muke kira, ba mutum ɗaya ba. In akwai jam'iyyun da suka kai 100, to duk 'yan takararsu da magoya bayan su muke kira zuwa gare su. Dan Allah muna roƙon ku 'yan siyasa da masu zaɓe. Dan Allah kada a tada hankali. Kada a kawo mana firgita mu a tsoratar da mu. Kada a zo a tada hankulan mutane. Allah fa ya gama rubutunsa. Allah ya gama rubutunsa. Saura ya zartas. Allah ya gama rubutunsa kuma zai yi amfani ne da al'umma ya zartar da nasa hukunci. Saboda sabab, mutane da su ne sabab, amma Allah ya gama yadda za. Kuma ba abun mamaki ba ne kafin ranar zaɓen ta zo ka mutu, ko ɗan takara ya mutu, ba abun mamaki ba. Ina amfanin kai ta faɗa da mutane? Ina amfanin ka tada hankalin mutane? Ina amfanin ka zubar da jinin mutane? Ina amfanin ka hargitsa al'umma? Na rantse da Allah, asalin mu ɗaya, uban mu dai Annabi Adam. Haka ne? Ƙasar mu kuma Najeriya ne. Haka ne? Sa'an nan kuma jihar mu guda ɗaya ce. In an gama zaɓen nan, idan wani ya saba da ƙaninsa ko wani ya saba da maƙwabcinsa dan fati, to za a gama zaɓen kuma dole za a dawo a ci gaba da zama. To ka yi mutunci mana, ka yi mutunci mana jama'a. Za mu haɗu a gurin ɗaurin aure, za mu haɗu a gurin jana'iza, za mu haɗu kila a wuraren suna da wuraren da ake tattara mutane. Duk bayan zaɓen nan, da ƙaninka ka saba ko da maƙwabcinka ko Ko da ɗan jam'iyyar da ba taka ba kuka saba, za a zo a haɗu. To kuma idan ka ci mutuncin wani, tuna ranar da za a kwakwasa ƙasa a saka ka a ƙarƙashin ƙasa. Muna jan hankalin ku ɗan siyasa, za a mutu, ba wanda zai tabbata, ba wanda zai tabbata. Don haka kowa ya mutunci. Wasu irin kalmomi da ake yi ba juna dan kawai ana neman mulki ba haka ya kamata ba. Kai ba baka san yadda za ka kare ba. Kana kan mulkin Allah ga dama zai iya ɗaga maka ciwo, ya sa maka ciwon da sai an ɗaga sai an kwantar. Allah zai iya yi, yana iya yin wannan, yana iya yin kana kan mulki ya mutu, ka mutu. Ai mun ga waɗannan misalai iri daban-daban. A ƙasar nan ma an ba da misali, akwai wanda yana kan mulki ya mutu, ko ba ai ba? Akwai wanda yana kan mulki Allah ya sanya masa jinya ba yadda ya iya. Don haka mu sani cewa tushen mu ɗaya. Muna kiran ku 'yan siyasa, dan girman Allah kada ku tayar mana da hankali, ku daina zuga magoya bayan waɗanda ba su da hankali, ko kuma an shayar da su wani abu su tayar wa mutane da hankali a wurin zaɓe, ko kuma a wasu gurare, ko a wasu abubuwan da ba su dace ba, ko kuma a hana mutane fita. Wasu zo su ɗaga adda, wasu ɗaga sanduna, wasu ɗaga wasu abubuwa, wasu birkita abubuwa. Muna da haƙƙi a kanku, na rantse da Allah ko tsoratar da mu kuka yi sai Allah ya tambaye ku ranar tashin alkiyama. Ko ba a zubar da jinin mutum ba aka ba shi tsoro, ya yi gudu ya isa gidansa da haƙi, na rantse da Allah sai an tambaye ku wannan haƙƙin. Saboda haka ku sani saƙo ne. Ku kuma matasa ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Rayuwar ku ta nan gaba ake kallo. Wataƙila yanzu ba ka da mata, wataƙila shekarar ka 18, wataƙila 16, wataƙila shekarar ka 17, wataƙila ka haura ma 20. Kai ba ka son ka shimfiɗar da zuriya, da me kake son a tuna ka? Jama'a ba ku san akwai waɗanda suka yi kalare ba a jihar nan sun mutu? Ba ku sani ba? Tarihin me suka bari? Kai matashi irin wannan tarihin kake son ka bari? Kai kuma ɗan siyasa da kake zuga wani misali a je a kashe wani ko a je a tada hankalin wani, kai babu wani ɗan siyasa da ya mutu kafin kai? Wani tarihi kake son ka bari? Da me kake son a tuna ka? Me kake son al'umma ta maka? Bayan ka mutu wace irin addu'a kake son a ma? Akan an futa? An futa da musibarka? Haka kake so bayan ka mutu? Ko kuma cewa so kake yi bayan ka mutu a cikin Allah ji kan wani ya ji tausayi? Wanne ka zaba a ciki? Falyanzur kullu ahad, kullu ahadin falyanzur, kowanne ɗaya ya duba ila aina yasiru, zuwa ina za ka tafi, wa ila man tasiru, zuwa gawa za ka tafi, zuwa ga Allah ko zuwa ga ɗakin ka? Ila man, zuwa gawa tasiru za ka koma. La budda an tatafakkar, la budda kai tunani, la budda wallahi kai tunani. Nasiha ce muke yi. Saboda haka in kunne ya ji, jiki ya tsira. Wannan shine abin da muke ganin bisa wannan tambaya za mu iya faɗi. Za mu koma kan darasinmu na min afdalil a'mali wato asiyam, wato daga cikin ayyuka nagartattu a cikin Ramadan. A gurguje muna da minti nawa? 10, 20 ko? Na'am. Tatanawwa'u al-a'malu salihah fi Ramadan. Mala ya ce ayyuka suna nau'antuwa iri daban-daban, nagartattun ayyuka a cikin watan Ramadan nau'i nau'i ne. Wala Allah ba za ka iya gama su duka ba, amma za ka iya yin wasu, domin Alkur'ani ya ce wa man ya'mal min as-salihat, wanda ya aikata kyawawan ayyuka daga cikin su, ba dukan su ba, ba za ka iya duka ba, amma ka yi abin da za ka iya. Wa yas'a kullu insanin, kowane mutum yana aiki ne li ja'ali shahr ramadana, domin ya sanya watan Ramadana muktalifan an ghairihi min ash-shuhur, ya zamanto wannan wata ya saba da sauran dukkan watanni wanda ba shi ba. Kowa ya tanadin wasu ayyuka da in wannan watan ya zo zai yi wasu ayyuka wanda zai bambanta wannan wata din da sauran watanni da za su zo a nan gaba. Bi ikisari salat, ka yawaita sallah.
Na filfili da daddare. Wa it'amu ta'am, ka rinka ciyar da abinci. Jama'a, in an yi magana ciyar da abinci, na san mutane suna cikin talauci, suna cikin wahala, suna cikin kunci, saboda yadda za mu iya cewa Allah ya kawo mutane cikin wannan al'amari, amma gwamnati ta zama sababi. Saboda Allah ya kawo shi ne ya kawo abubuwa, amma dai gwamnati ita ce sabab talauci da rashin kuɗi da kuɗin mutane ma da aka riƙe. Yanzu nake gaya muku, na je bankuna wajen kusan guda shida. Ɗaya dai nake da akawun, amma sauran duka yawo na je dan in je in gani, kuma wallahi ban samu kuɗin ba, wallahi ban samu. Na tambaye su na ce duk mutanen nan da suke tsaye me suke jira? Sai ma'aikacin ya ce mun wallahi ba su da kuɗin da za su ba su, dukkan su yawanci masu complain. To ni matsalar ma da aka zo aka samu, sai ya zamanto akawun din ma na yi buɗe shi ya ƙi buɗuwa. Na ce to musibar ta yi yawa, tunda watakila kai in ka buɗe za ka ga balance, to ni balance din ma na yi in gan shi na kasa. To shine na ce to yanzu ya za a yi ku buɗe mu, tunda dai ina kan raga. To haka dai aka buɗe mun din na gani, amma ba kuɗi. Suka ce wallahi ba su da kuɗi. To ga azumin nan yadda yake zuwa jama'a, kaga in an yi maganar ka ciyar da abinci, ai za ka sha bai kai wahala. Saboda haka ko dubino, na ga dubino ma azumin dai ba raba a kullun ɗari ɗari, daga 50 ne abin da ya baya. To amma na ga bana har da ɗaurin 200. Dan haka yake a cikin leda. Na tambaya na ce nawa? Ya ce mun 200. Na ce 200? Eh. Na ce to Allah ba da sa. Eh. A gani muna tsaye kuma sai ga wani mai bara yaro taimaka masa fi sabilillah. Na ce kana da POS a maka transfer? Sai ce ba da gidan da to kaga sadaka ma ba za ta yi ba kenan. Maganar gaskiya ne ai. Saboda an zo an ɗora mutane, mutane ba a kallon maslahar su, kawai abin da aka ga dama ake. Shi yasa ɗazu nan ke gaya muku sai ka zaɓi wanda ya kamata ko ba ka gane ba. Yanzu irin wannan abin da ake mai amfanin sa. Na tambaye ku kwanan baya, na ce ni kan tsofaffin kuɗin Najeriya ɗin nan daga 1,500 da nawa ce? Da 200 su ne aka ce ba za a karɓa ba ko? Na ce su waɗannan kuɗaɗe kala uku nan, ni kan mitin suka yi da suka gaya ma gwamnati in ba a canza su ba za su tada gobara a ƙasar nan. Mitin suka yi suka tambayi gwamnati suka ce to in ba a canza ba za mu tada gobara. Ban ga dalili ba da za a yi wannan abu. A yawaita daga ayyukan alheri, it'amu ta'am, ciyar da abinci, kai iya gwargwadon halin, wa qiyamul layli, da kuma wato tsayuwar dare, su ne na bilbil, wa sadaqatu, da sadaka, wa ghairiha, da watan min al-a'mal salih, daga ayyuka waɗanda suke nagartattu. Idan muka ɗauki qiyamul layl, mai annabi ya ce ga mutumin da ya qiyamul layl cikin watan Ramadan? Hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari ya fitar da shi hadisi na 37, Imam Muslim ya fitar da shi a hadisi na 759, yake cewa man qama ramadana imanan, wanda duk ya tsaya a cikin watan Ramadana yana da imani, wa ihtisaban, yana neman lada, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta masa kurakuransa da suka gabata. Haka nan Abu Dharr ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi a hadisi na 806. Manzon Allah yana cewa innar rajula idza qama ma'al Imam, mutumin da duk ya zo ya tsaya tare da liman, wato sallar tarawih kenan, wanda duk ya zo ya tsaya tare da liman hatta yansarifa, har sai da liman ya sallame ta ƙarshe suka juya suka tafi, kutiba lahu qiyamul layl, za a rubuta masa yayi tsayuwar dare. Wannan tarawihin da kuke ga ana yin ta, kar ka fita daga cikin ta in an fara har sai an yi shafa'i da wuturi da kai. Ko ƙarfe 9 kuka kare ta, to an rubuta ka cikin waɗanda suka yi qiyamul layl. Falala ce ta Ubangiji, ko ba wanda ya isa hana. An gane ko? Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi kuma ya ce hadisi ne hasan. Imam Nasa'i ya fitar da shi a hadisi na 1364.
Abu Dawud ya fitar da shi a hadisi na 1375, sannan Ibn Majah ya fitar da shi a hadisi na 1327. Wa kanat imra'atu Habib Abi Muhammad, wata mata ta Abi Muhammad masoyiyarsa ita ce take ce masa, taqulu lahu bil layli, take ce masa qad zahaba al-layl wa baina aydina tariqun ba'id, la hawla wala quwwata illa billah. Irin wannan matan ake so, amma na san wani in ya same ta zai washe ta. Cikin dare ta tada mijinta, ta ce mata tashi, buɗe idanu, ta ce masa zahabal layl, dare yana tafiya, wa baina aydina tariqun ba'id, a gaban mu akwai tafiya mai nisa, tashi bi sallah. Matarka ne take gaya ma wannan. Kaga wani maganin ƙarfin maza yake sha da Ramadan din ma, saboda ya sha rana zai kwankwaɗi maganin ƙarfin maza. Jima'in ma wani mugunta ake. Allah sarki, Allah ya sauke. Je kai tai kamar dan mayun mata. Ta ce masa wa zaduna qalilun, guzurin mu dan kaɗan ne. An gane? Take cewa guzurin mu dan kaɗan ne, tashi. Muhammad bin Munkadir ya ce inni la adkhulu fil layli, ya ce ni ina shiga cikin dare, fa yuhawilu fa asbahina asbahu ma qadaytu min wato arba, ya ce sai ga dare gari ya waye ban biya buƙata ta ba ta tsayuwar dare. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya ga cewa yana samun wani lokaci cikin dare yana tsayuwa yana sallah. Ibn Abi Rabah an ce yana da 18 wato sana, yana da shekara 18. Wa kana ba'da ma kabira, sai ya kasance bayan ya tsufa, wa za'ufa yaqumu ila salati, yayi rauni baya iya tashi yayi sallah. Zai karanta mi'atai aya min al-baqara, zai karanta aya 200 daga cikin suratul baqara, wa huwa qa'imun, yana tsaye, la yazulu minhu shay'un wa la yataharrak, ko motsi baya yi sai ya karanta aya 200. Saboda haka ina samari yan shekara 18, ko da ya ta Aliyu Na Mangi Zariyar za a yau dubi yan yara samari wanda su ya kamata da wuri, ko su ya kamata da wuri su yi tanadi, wato lokaci kada ya kure musu, yi ƙoƙari ku yi amfani da lokaci. Ya ce amma kai to a yanzu za ka ga samarin ku sai hududu da shan sigari, ba sa son istighfari. Haka matasa suke a yanzu. Zauna ku rinka neman gafara a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu daga cikin kyawun ayyuka shine addu'a. Ka yawaita yin addu'a. Ni na san kana da buƙata, an gane buƙatar ka ta farko watakila kuɗi. To kuɗi dai ba su ne rahama, kuma kuɗi ba su ne kwanciyar hankali. Me ya kamata ka fara roƙuwa gun Allah? Aljanna. Na biyu ba imanin ka Allah ya tsare maka. Duk yadda wata shubuha ta zo a duniya kada ta canza maka imani. Na uku, alaƙar ka da Allah, an gane. Sannan maganar kuɗi in za ta iya shigowa ta shigo. Sannan sai maganar iyaye, sai maganar ƴan uwa, sai maganar abokai, an gane. Wani zai ce to me yasa ba a sa iyaye a farko ba? Eh, saboda rabbi gifirli wali walidayya. Duk annabawa da suka zo sai sun fara yi maka sannan suke sako iyaye, ba kuma san kai ba ne, ibada ce haka. Shi yasa annabi ya ce alkayyis, mai hankali, man ba da bi nafsihi, wanda ya fara da kansa. Ka dai gane ko? Ka yawaita addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangijin ku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Abu na uku daga cikin kyawun ayyuka shine al-i'tikaf, yin i'tikafi a masallaci. Kana annabi sallallahu alaihi wa sallama ya'takifu fil ashr al-awakhir, inda Allah ya kasance yana i'tikafi a goman ƙarshe. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi a hadisi na 1921. Imam Muslim ya fitar da shi a hadisi na 1171. Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama yana cewa mubayyinan ba'd al-hikam min al-i'tikaf, yana bayyana hikima da take cikin yin i'tikaf.
Abu na farko ya ce salahul qalb, akwai kyautatuwar zuciya. An gane? Istiqamatun ala tariqil huda, akwai tabbatuwa kuma akan hanyar alheri. Sannan kuma iqbalillah, akwai fuskantar Allah a cikin itikafi, don ba abin da kake sai bautar Allah. An gane? Yana wanke kuma dukkan wata kura da take kan zuciya ta hasada ko ta mugunta ko ta son duniya. Duk waɗannan itikafi yana kore. Abu na huɗu alju, shine kyauta wa qira'atul qur'an da kuma karatun alqur'ani. A rinƙa yin kyauta, wato kowa ya ƙoƙarin ya ga cewa yayi kyauta a cikin watan Ramadan. Duk yadda ka kai da kasawa, ka yi kyauta. Duk yadda ka kai da baka da shi, a kowanne ka. Shi yasa wani ne ya tambaya annabi ya ce ya rasulullah, to ai mu ba mu samu abin da za mu bayar kyauta. Yace yanzu ɗayan ku ya kasa mallakan dabino ƙwaya ɗaya? A cikin kunna akwai wanda bai mallaki dabino ba ƙwaya ɗaya, ba yi da shi. Kowa ya mallaka? Ban ji ba. To kowa in ya mallaki dabino, annabi ya ce ittaqun nara walau bi shaqqi tamr. Ku ji tsoron wuta ko dai da tsagin dabino ne, ka yaga biyu ka ba mu wanda bai da shi. Wannan kadai ya isa Allah ya tsare ka daga barin wuta. Allah fa yana son mutane jama'a, da haka ku kyautata niyya. Wannan kenan. Abu na biyar shi ne daga cikin kyawun ayyuka al'umratu fi Ramadan, yin umra a cikin watan Ramadan. Wannan kuma kaga babi ne musamman ga mutumin da yake nan sai in yana da kuɗi. An gane? Da mai ranar Juma'a ake ban labari ana cewa jirgin Qatar tiket ɗinsa wani ya ban labari ya ce ya kai miliyan 1 da wani abu, ko kusan miliyan 1 ake magana. Tiket na zuwa da dawowa. An gane? Kaga wannan ai sai da kuɗi. To sauran jirage ne ba san suna su tiket ɗin, ga irin su Egypt, ga Emirates ko ba sa zuwa ne yanzu, ga wani wane ne da sauransu, jirage ne ga sunan da yawa. Wannan sai da kuɗi kuma dole sai an ma biza. Bizan kanta ta kai kusan da masauki za su kai wajen kusan 600,000. To kaga wannan ai ba ƙaramin abin nan ba ne. Yanzu ana kusan miliyan 2 kenan ko? To kaga ba ƙaramin kuɗi ba ne wannan, banda abin da zaka ci a cikin. In kuma kana son ka yi tsaraba sai ka tara kuɗi har yanzu. Kaga kenan abin da yawa ko? Abin da yawa. To amma ko bari ka je da umrar take idan ka ne ta fi ƙarfin wannan kuɗin da ka biya, sai dai in baka da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa yayi wato ga wata mata da take cewa daga cikin Ansarawa, tana cewa zan zo na yi sallah tare da kai ya Rasulullah, ko kuma zan zo na yi aikin hajji tare da kai ya Rasulullah, zan hau in zo tare da kai. Sai manzo Allah yake cewa fa idza kana ramadanu i'tamiri fihi, idan Ramadan ya zo ki umra a cikin sa, fa inna umrata fi Ramadan, ya ce umra a cikin Ramadan ladan hajji ake bayarwa. A wani hadisin ma manzon Allah cewa yi umra a cikin watan Ramadan daidai take da yin aikin hajji tare da ni, kamar da manzon Allah kai aikin hajji saboda falalar Ramadan. Dan haka zan tafi ni insha Allah. Ina muku addu'a Allah kai mu. In dai rayuwa ta kai insha Allah za mu leƙa. Allah ya kawo ku lafiya. Na shida daga cikin falalar ayyuka da ake so shine tarkul riba wan namima. Kaga barinta yana daga cikin manya-manyan ayyuka na alheri. Ka bar giba, ka bar annamimanci a cikin watan Ramadan. Kawai kai shiru da bakinka, ka yi babban aiki wanda ake ƙirga su daga cikin manya-manyan ayyukan watan Ramadan. An gane ko? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man lam yada'a qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun min an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Imam Bukhari ya fitar da wannan a hadisi mai namba na 1804, wanda duk bai bar ƙarya da kiran ƙarya ba da giba da annamimanci, to ba shi da wata buƙata face ma kawai Allah bai da buƙatar azuminsa, gare ya ci abincinsa ya huta.
Wasiyamu fursatun li tarki dukhan. To wannan kuma wata magana ce malam ya kawo, yace shi azumi wata dama ce ga mai shan taba ya daina. Wasu rubatul fasid, kuma Ramadan wata dama ce da ka daina abota da mabarnata, kai abota da mutane na gari. Wasahar alal ma'asiya, da doguwar hira akan sabon Allah, duk dama ce wata Ramadan yake hana. Wa zalika hina yamtani'u an at-ta'am wa sharabi, saboda azumi yana hana cin abinci, yana hana sha. Wa yasuru fi buyutillahi ta'ala bi salati wa ibada, ya zama to hirarka a ɗakin Allah za ta, ibadarka ta zama to a ɗakin Allah, shine masallaci. Na bakwai, wannan kuma shine na ƙarshe nake gani, it'amu ta'am, shine ciyar da abinci. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da abinci a bisa wato abin nan, a bisa so, suna ciyar da miskinai da kuma marayu da bayi. Kuma innama nut'imukum liwajhi illa, muna ciyar da ku ne dan zatin Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma nufin sakamako daga wajen ko godiya. Saboda mun ciyar muna jin tsoron wani wuni wadda wunin wato sharrin sa yana ko yana sa fuska tana motsewa. Ubangiji ya ce da wannan sadakar da suka yi, da wannan ciyarwar da suka yi, fa waqahumullahu sharra zalika al-yawm, sai na tseratar da su, na kiyaye su daga sharrin wannan wuni na tashin alkiyama. Wa laqahum, na riskar musu da nadratan wa surura, na ba su hasken fiska, na haskaka musu, suka zama to fiskar su tana kyalli, tana haske. An gane? Saboda haka kowa ya ƙoƙari yayi. Da wannan kuma muke kira kamar bariyar kan mamun irin wannan masallaci da yake da girma, ya kamata a ce masu kuɗi su kafa rumfunan kayan buɗe baki a bakin masallacin, saboda talakawa. Mutum ya yi abinci ya saka a take out, ka yi kamar kulli 100 sai ka zo ka ajiye, ko sama da haka, gobe ma sai ka yi wani. Na rantse da Allah, masu kuɗi su gwada wannan, su gwada yin wannan, a ga yadda abubuwa za su zama. A kafa rumfa a nan kusan magariba sai a rinka sauke abinci, mutane waɗanda ba su da halin buɗe baki sai a rinka ɗauka ana ba su. Larabawa haka suke, an gane? Ni dai kullum sai na toya kosai da shayi, kuma sai na kai masallacin da nake sallah. Kullum sai na yi wannan ne. Saboda kar ka ji na faɗa ka ɗauka ba wai nake, kullum sai na yi. Yanzu haka na sai buhun wake duk tsadar sana ake zan toya kosai. Saboda haka masu muna faɗa ne saboda masu kuɗi, dan malamai sun ce an yadda ka bayyana don mutane su yi, amma masu kuɗi ba za su zama to su zauna kawai ba za su yi ba, bai kamata ba. Akwai fakirai waɗanda wallahi za su kai azumi ba su da abu da baki, ba su da shi. Saboda haka ina masu kuɗi? Ko babu ne anan? Ina masu kuɗi suke? Ko ya ba za ku ta Sa'ad ibn Abi Waqqas ba? Shi ya Sa'ad ibn Abi Waqqas yazo ya ce manzo Allah ya ce ya Rasulullah, ina da kuɗi. Wallahi tallahi a fili ya ce ina da kuɗi ya Rasulullah. Me ake son ayi da kuɗi? A ciyar kawai. So muna kira ga masu kuɗi, kai ma talakan ka sayo dibinon ka na ₦100 ka taho da shi. Idan ka zo kawai sai ka miƙa ma wani ƙwaya ɗaya kafin ka karɓi kan kawai. Allah kuwa, tunda kai ba za ka iya can kawai ba, sai ka taho da dibinon ka, kai wuf sai ka miƙa ma wani. Ai na ji ana cewa ƴan mata suna wuf da ku. Eh, na yi wuf da shi. To kai kuma ka tsaya annabi ya yi wuf da kai, ko ba shine gaskiya ba? Annabi ya yi wuf da kai zuwa gidan aljanna. Allah ka babu nasara. Da Allah ku isar da wannan saƙon ga masu kuɗi. Akwai masu kyakkyawar niyya za su yi, kuma kaga sai a zo a sanarwa kwamitin masallaci, to za mu kawo abinci, za mu kawo abinci. Za ka ga mutane suna zuwa wannan masallacin buɗe baki. Wallahi an yi wata kila sai ga masallacin nan yana cika a sallar magariba, saboda wani ko ba dan sallar ba ko dan wannan kosan da balle ma kuma ka ci kosai ayi sallah da kai ka wara kai gaba. Saboda haka ayi wannan, za mu ga alheri iri daban-daban a wannan jihar idan mutane suka ɗauki wannan mataki.
Wallahi Allah zai saukar da alheri, Allah zai buɗe ƙofofin alheri. Za mu tsaya a nan sai wani darasin na gaba insha Allah gobe kenan. Muna nan tazarce zai da ba na kasan na ba da hutu ga watan Ramadan sati biyu, to bana na ce tazarce. Dan haka za mu isa har azumi muna karatu insha Allah. Ko ba ka so za mu yawa, balle ma na san kana so za mu sake kawo muku wata fa'idar azumin gobe insha Allah. Yawa, Asabar in an yi zaɓe, Lahadi kowa ya san inda ya kwana, ko kuma mun san inda muka tashi. Ko ba haka ba? So Litinin za mu zo mu yi karatu ba ɗau azumi ba. Yawwa, Talata insha Allah in an ɗauki azumi sai mu wuce da tafsiri. Insha Allah. Yawa, saboda ina son zan tafi umra da wuri insha Allah, don tiket din ma yana hannuna insha Allah. اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وسلم. استغفر الله واتوب اليه، استغفر الله واتوب اليه، استغفر الله واتوب اليه. Allah ya muku albarka, Allah Ubangiji ya muku albarka, Allah ya hada ku da iyalan ku cikin farin ciki. Ubangiji waɗanda suka rasa ka ba su ya Allah, waɗanda ba su da shi Allah ka yassara musu ya Allah. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Ubangiji masu lafiya ka ƙara musu lafiya. Ya Allah, waɗanda ba su da shi ka ba su ya Allah. Ya Allah, mutane suna cikin tsanani, kai ne mai sauƙaƙawa, Allah ka ba su sauƙi ya Allah. Ubangiji ka kawo musu sauƙi ya Allah. Wannan zaɓuɓɓuka da za a yi muna roƙon kai Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alheri. Allah kai mana zaɓin abin da ya fi alheri ya Allah. Kai ne da zaɓi ya Allah. Yaktaru ma ya sha'u ya ko ya fa'alu ma ya sha'u wa yaktar. Allah shi ke aikata abin da ya ga dama kuma shi ke da zaɓi. Allah mun baka zaɓi, kai mana zaɓin abin da ya fi alheri ya Allah. Ubangiji ka zaɓa mana abin da ya fi alheri ya Allah. Muna roƙon kai Allah ka isar da mu Ramadan. Allah ka isar da mu Ramadan. Allah ka ba mu alherin Ramadan. Allah ka sa mu aikata ayyuka na alheri cikin Ramadan. Allah idan mun aikata ka karɓa ya Allah. Ubangiji ka yabe mana, ka ji kan iyayen mu ya Allah. Ka ji kan mamatan mu ya Allah. Ka yi wa mai martaba sarki rahama. Ubangiji dukkan matattun mu ka yafe musu ya Allah. Allah wannan ƙasa ka zauna da ita lafiya. Allah masu tada fitina in za su shirya su shirya su. Allah idan ba za su shirya ya Allah kai maganin su ya Allah. Ubangiji muna roƙon ka zauna da mu lafiya. Masu haƙoƙi Allah ka fitar musu da haƙoƙin su ya Allah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
10, 10, 10, 10.